Wal khailil musawwama, haka an ƙawata wa mutane san dawaki al musawwamati. Wato idan an ce al musawwama, ila ya zanto mina saumi ne, as-sawmu wato bisiyin wal waw, wato shine ar-ra'yu, kiwo kenan. Sai ya zanto wal khailil musawwama, kiwatattun dawaki. An gane ko? Sun kiwata, sun koshi sosai da sosai. Mutum dan adam hakan na burge shi, ya fito ya ga garken dawakinsa ga sunan gurin, wato kosassu, suna kada jelarsu, wato suna haniniya, abin na ba shi sha'awa, ko ba haka ba ne ba? Alkhayl almusawwamati kenan. Waɗansu malaman suka ce almusawwama daga asuma, shi ma bisin. Idan an ce asumatu a larabci, ai al'alamatu, dawaki waɗanda ake sa musu alama. Saboda su a da dawaki irin duk dokin da ake jin wanda ake ji da shi, wanda ya fice a cikin sauran dawaki, akan sa masa wata alama akan goshin shi, da ka gan shi ka san ba dama ne. Shine wal khayl al musawwamati kenan. Wadanda suka ce a shine at-tahjil, wato farin goshi da doki ke da shi da farar kafa, tare da cewa dokin ja ne ko baki ne, amma gashi da farin goshi da jar kafa, shine al khayl al musawwama kenan. Yawanci wannan launin ya fi burgewa cikin dawaki sama da ya tafi bai ɗaya gaba ɗaya ja, ko ya tafi gaba ɗaya baki, ko ya tafi gaba ɗaya fari. A'a, ya zanto baki mai farin goshi ko ja mai farin goshi da fararen kafa ya fi burgewa. Sune wal khailul musawwamati. Dan adam yakan so ya alfahari da wannan.